اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, dukansu wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba. Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Waɗannan fitintinu, Allah, kai mana mafita gare su. Ya Allah, ka kawo mana gamsasshen zama lafiya yadda an ka saba can baya. Allah, abubuwan nan jaye su gare ka, kana iya jaye su duk sanda ka ga damar jaye su. Allah, ka jaye mana su. Sannan waɗanda na yi gudun hijira, Ubangiji Allah ya ba da zama lafiya su koma gidajensu. Hasarorin da an kai na rayuka, Allah ya ji kansu. Hasarar da an kai ta dukiya, Allah ya mayar da abin da an ka rasa. Wanda ba a taɓa ba, Allah ya kare su. Ubangiji Allah ya ba da kariya. Waɗanda an ka kama suna hannu, Allah ya ba da su hanya inda za su fita, su dawo ga iyalansu su ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، إن الذين ينفقون، مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا، لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين.
Bashir Abdullahi Marafan Sabon Gari yake wakilta. Haka muna tare da wakilin Sheikh Ahmad Umar Kanoma, shugaban majalisar malamai ta jihar Zamfara. Haka muna tare da ainihin manyan limamanmu da suke a wannan wuri. Akwai Malam Habibu Ahmad Jibril, akwai Liman.
Kamar yadda ainihin shugabannin wannan ƙungiya suka yi tunani mai kyawu na ko ba daɗi a kan wannan kwamiti domin a tallafa ma wa 'yan uwanmu waɗanda ainihin ibtila'in ma wa junanmu ya cin mana. Domin waɗannan masu waɗannan ainihin ta'asa ba wasu bane na waje, in ma akwai na waje gayyato su an kai, inji 'yan gida. A wannan kwamiti, kamar yadda aka kafa shi aka damƙa min amanar jagorancinsa, alhamdulillahi mun samu kayayyaki da dama, musamman tufafi. Akwai alal aƙalla kala sassan na tufafi kusan 4,000, kaɗan ya rage daga 4,000, wanda aƙalla mutum 4,000 za su amfana da wannan. Sannan kuma a ƙarshe Babban abin damuwa wanda har ya sa a shugabanninmu manya-manya in suka san irin inda an kai to Zamfara ya sa sun zubar da hawaye, bai a ce buhu biyu kacal kawai aka samu ba, buhun dawa guda, buhun masara guda, wanda yake za a kai buhun dawa Bukkuyum, a kai buhun abu na buhun masara Bukkuyum, a kai buhun dawa Anka. Saboda matsalolin mun riga an yi kashe-kashe wanda ke za a ji ga MC kuma sakataren wannan kwamiti yadda aka kakasa waɗannan ababen rabawa a kowace ƙaramar hukuma, sai kuɗin da ainihin majalisar ƙungiya ta ƙasa ta bayar miliyan 1, wanda ke shi ma kowace local government an ɗauki mutum 12 za a ba su 5,000 5,000. Haka kuma za a ainihin wato Gusau local government da ya zan kusan ita ce hedikwata da yawa daga ƙananan hukumomi da dama suna nan ainihin Gusau, wanda yake an keɓe mutum 44 kamar yadda za a ji dai bayani tiren-tiren game da wannan. Muna maraba da duk waɗanda suka zo daga sama har ƙasa da zuwa ainihin wato wannan ainihin bagire mai albarka a wannan rana mai albarka domin raba wannan tallafi. Ƙaddamarwa ce ta somawa, ba mu hatar a koma naɗa wannan kwamiti wanda ke in Allah ya sa aka samu zaman lafiya, kowa ya koma ainihin cikin iyalinsa cikin sukuni, ai ba maganan batun ainihin wato hijira kuma a kira su 'yan gudun hijira. Da haka duk waɗanda suka ba da taimako, musamman limamai da na'ibai da dukkanin ainihin makarantun na islamiyya da makarantun na ainihin wato a juma'a, gaskiya akasarin taimakon nan daga wajen su ya fito, wanda yake an samu ɗan cikashi ba mu bi wasu manya-manya daga cikin shugabannin jiha ba saboda ainihin kasancewa su abubuwa suka fi ta bijirowa. Muka ga ba ya kamata ba, ya waje ba a tsaya a ainihin kasafa wannan abin da aka so mu samu kafin abin ya ci gaba. In kuma Allah ya kawo zaman lafiya, shi muke fata, fa ni'ima. Sannan ba wannan kaɗai ba, akwai Nisa'u Sunna wanda ke sun riga mu ma ƙashin kansu, wasu sun yi gaskiya wannan tunani, wanda ke su ma akwai kayan da suka tara wanda yake insha Allah su ma za su raba kamar da ainihin aka tsara, wanda ke gabatar da wannan kwamiti da jiha ta yi shi ya kawo, sai zan sawun giwa ɗan kau da na raƙumi. Su ma abun nan Nisa'u Sunna wanda ke wani ɓangare ne na wannan ƙungiya suna iya nasu ƙoƙari na ganin cewa an samu tallafi ma wa ainihin su waɗannan bayan Allah da wannan itila'i ya cimma. Da fatar Allah ya kawo mana sauƙin al'amura. A nan zan taƙaita, da fatan abin da na faɗa daidai Allah ya ba da lada, abin da ne koya bisa ga halin kasa irin na ɗan adam Allah ya muna afuwa, ya muna rangwame a kai. Muna maraba da kowa wanda ya zo wannan wuri, kama ga 'yan jarida da kowa da kowa da ainihin wakilin mai martaba da duk wanda ainihin yake a nan da wanda ma muna tare da shi wato spiritually, physically bai zo a nan ba. Allah ya saka mawa kowa da alkhairi, ya kai kowa gida lafiya. Wannan ainihin wato abun nan aiki da aka yi na Allah, Ubangiji Allah ya saka sa a mizanin mu na ainihin ayyukan alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ya yi mu gode. Wa salamu alaikum.
Masallacin Juma'a, wuri mai albarka inda muka haɗu domin ainihin a raba abubuwan da al'umma suka tara na tallafi zuwa ga 'yan gudun hijira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma ainihin wato shugabannin wannan ƙungiya da alkhairi. Alal haƙiƙa wannan aiki da suka yi, sun yi koyi da manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wasu jama'a sun zo sun sami Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Madina, sun shiga a cikin wani hali na talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai, ya yi musu wa'azi, ya tunatar da su, ya yi musu wa'azi akan muhimmancin ciyarwa da ainihin watan taimakawa. A nan ne sahabbai sun kai ta kawo gudunmuwa, suka yi ta kawo gudunmuwa. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi mai albarka cewa duk wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa a cikin addini yana da ladar wannan ainihin sunnantawar da ya yi da ladar duk wanda ya aiki da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya sunnanta wata sunna mummuna, to yana da zunubi na sunnanta wannan sunnar, kuma yana da zunubi na duk wanda ya kwaikwayo da shi ila yawmin qiyamati. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani dangane da muhimmancin ciyarwa, muhimmancin taimakawa.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa anfiqu ya ayyuhallazina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Farkon aya, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa anfiqu, Allah ce ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka arzuta ku da shi, min qabli an yati ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa bata zo ma ɗayan ku ba. Fa yaqula, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji na, akhirni, ka jinkirta mani, ila ajalin qaribin, zuwa ga ajali na wanda an na kusa, fa asaddaqa, in ba da sadaka daga dukiyata, wa akun min salihin, in kasance daga cikin salihai. Sai Allah ce walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai jinkirta ma rayuwa ba idan ajalin ta yazo. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana kira zuwa ga masu imani, yana kira zuwa ga waɗanda suka yarda da Allah, suka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa abinda ya azurta su da shi to su ciyar daga ciki. A wata aya yana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar to Allah subhanahu wataala zai maye muku da shi tunan rayuwar duniya. Sa'annan ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa kullum mala'iku guda biyu suna saukowa. Guda yana addu'a cewa ya Allah, duk wanda ke ciyarwa, ya Allah ka maye masa da abin da ya ciyar. Guda kuma yana addu'a cewa ya Allah, duk wanda ke riƙe dukiyarsa, ya Allah ka aiko masa bala'i ga dukiyarsa. Saboda haka wannan yana nuna mana muhimmancin al'umma a taimaka, musamman waɗannan ‘yan uwa namu waɗanda suna zaune a cikin garuruwansu, a cikin ƙauyukansu, a cikin gidajensu. Waɗannan mutane ‘yan ta'adda sun zo sun addabe su har sun gudu suka bar garuruwansu, suka bar gidajensu, suka bar abokansu, suka bar kowa, suka wace, suka zo suna wawace a cikin garuruwa. Wajibi ne ga al'umma wallahi a taimaka ma waɗannan mutane. Wajibi ne a taimaka ma waɗannan mutane. Saboda haka wannan abu da ƙungiya ta yi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala waɗannan ƴan uwa namu da suka baro garuruwansu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maida su a garuruwansu, kuma Allah subhanahu wataala ya ba su ainihin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Waɗannan ƴan ta'adda muna roƙon Allah subhanahu wataala, ya Allah ka kaskantar da su, ya Allah ka kunyata su, ya Allah ka tozalta su duniya da lahira, ya Allah kar ka biya musu bukatunsu. Ya Allah muna roƙonka kamar yadda ka halakar da kangararru da suka gabata, ya Allah waɗannan mutane ba za su buwaye ka ba. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka halakar da su. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah idan laifukan da muka aikata su ne suka jawo wannan, ya Allah mun tuba zuwa gare ka. Ya Allah muna tuba zuwa gare ka, ya Allah ka gafarta muna. Ya Allah ka isan muna akan waɗannan mutane. Ya Allah ka isan muna akan su, ka kaskanta su, ka tozalta su. Zan takaita nan. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Da suka ba da huluna, wasu kayayyaki, wasu abinci, wasu sabulu. Ma tana da 200, Maru ma tana da 200, Shinkafi ma 200, Talata Mafara 150, sai ainihin Tsafe tana da set 300, sai Zurmi tana da ainihin 200 ita ma. Idan aka haɗa jimlar wa'annan kaya za su kama set ɗin kaya 3,500 da ainihin 60. Su ne adadin set ɗin kaya wanda yake idan kuka diba za ku ga ga sunan aza local government by local government. Nan turame za ku isko bayan set ɗin kaya mun aza ma kowace local government set ɗin turmi uku uku. Gusau tana da guda shidda. Akwai huluna, akwai wasu ƙananan hukumomin da aka aza ma guda uku uku, Gusau tana da guda shidda. Haka set ɗin talkami su ma mun aza ma kowace local government guda uku uku, Gusau ita ma tana da shidda. Haka sabulu shi ma aka raba shi, haka shi ma omo aka raba shi. Wayannan su ne a takaicen ababe waɗanda ainihin wannan ƙungiya mai albarka ta samu daga al'umma, kuma za ta bayar da su domin waɗannan mutane su samu ainihin sauƙi ga ainihin wannan ibtila'i da ya same su. Game da malamin addu'a, Allah madaukakin sarki ya taimake mu akan waɗannan 'yan ta'adda baki ɗai, kada ya ba su abin da suke so, da su da duk mai hannu wurin taimaka masu. Allah ka wace aniyar su, ka taimake mu, ka zaunar mu da jihar mu lafiya.
Lokacin da malam yake gabatar da jawabi ko kuma shugaban kwamiti, babban sakatare na wannan ƙungiya kuma babban mai ba gwamna shawara na kan harkokin da ya shahi majalisar shura ta jiha, Malam Jamilu Ahmad Gusau, yana a wannan wuri. Abu na gaba yanzu sai kaddamar da wannan ainihin ba da gudunmuwa ko wannan tallafi na zuwa ga 'yan gudun hijira, wanda shugaba na wannan ƙungiya zai zo ya yi jawabi da kuma kaddamar da ba da wannan gudunmuwa. Idan shugaba ya gama jawabi, zai yi ainihin kaddamar da ba da wannan gudunmuwa, wanda yake shugaba Alhaji Aliyu Na Allah Zurmi, dattijo, Allah shi ƙara ainihin nisan kwana, tare da babanmu Sheikh Sirajo Muhammad. Bismillah, domin a gabatar da jawabi da kuma kaddamar da wa'annan ainihin tallafi zuwa ga wa'annan bayan Allah.
Na ƙasa, lokacin da ya zo jajanta mana game da wannan ibtila'i da ya sami wannan jiha, ya ba da tallafin miliyan 1. Haka ne muka ga ya kamata mu kanmu, duk da halin da ake ciki, ƙungiya ta yi nazari ta kafa wani kwamiti wanda zai zagaya don neman wannan gudunmawa. Nan take lokacin da aka yi hakan nan, aka kafa kwamiti, aka shugabantar da shi Uban Doma Bungudu ya jagoranci wannan kwamiti don neman gudunmawa. Babu shakka sun yi iyakar zarafinsu. Duk waɗanda suka ba da tufafi da kuɗaɗe da abinci, Allah ya saka ma kowa da alheri. Shi shugaban wannan kwamiti ya yi jawabi. Babu shakka kowa dubi irin Zamfara, waɗanda in an ce gudunmuwa ne, mun tayar da mota har guda biyu suka je har Jos shekarun baya da suka wuce game da lodin abinci, tufafi ba san iyaka ba. Amma sai ga shi yau cikin Zamfara, headquarter Zamfara, an yi wannan neman gudunmawa saboda tsananin masifa da bala'i. Buhu biyu ɗaya muka samu na abinci don 'yan gudun hijira. Wannan al'amari, mutane, wallahi ya kamata mu dawo mu koma ga Ubangiji Madaukakin Sarki. Wannan abu shi fa cinkayar sanadiyar za a samu matsala game da sha'anin abinci. Don haka nan ya kamata mutane su hankalto game da wannan al'amari. Da wannan takaitaccen jawabi zan ce duk wanda ya zo wannan wuri lafiya, Ubangiji Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai Bukuyum. Bukuyum tana da set ɗin kaya 360 da kuma ainihin buhun masara da kuɗi da sabulu da ainihin a huluna da talkame da turame.
Wannan kwamiti na rabon wannan kaya na tallafi ga 'yan gudun hijira na masallacin Rabi'a, Malam Bilyaminu. Malam Bilyaminu, za mu so mu ji cikakken sunanka da matsayinka a cikin ƙungiyar Izala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Sunana Bunyamin Salihu Bakwai. Ina riƙe da mukamai da dama a cikin sha'anin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Na farko, ina cikin majalisar zartaswa dai ta jiha. Sannan ni ne sakataren matasa na jiha. Sannan ni ne mataimakin shugaban ƙungiya na Gusau Local Government. Sannan bayan haka ni ne sakataren ainihin makarantar Rabi'a. Sannan kuma ni ne mai yaɗa labarai na wannan masallaci. Sannan wannan kwamiti kuma ni ne sakatare ne. Akwai kwamitota da nake mataimakin sakatare da dama, wani kuma sakatare. So wannan a taƙaice shine ainihin mukami na a cikin ƙungiya.
Za mu so mu ji a taƙaice yadda aka soma neman wannan tallafi ya zuwa yanzu.
Na'am. Alhamdulillah, wannan tallafi ya daɗe, ba tun yau aka yi shi ba. Tun abubuwan da suke ta faruwa a 'yan uwanmu da suke sauran jihohi waɗanda tun kafin ya kawo nan, wannan ƙungiya ta riga ta kafa wannan kwamiti.
Illa wannan lokaci muka ga abun ya ta'azzara, sai aka kakkaɓe kwamitin nan, aka ce to su dawo a ci gaba da aikinsu. Domin wannan kwamiti ba kwamiti ba ne da ake fata ya ɗaure da aiki. Da wancan lokaci bayan an yi shi kuma kwamitin ya wuce. So daga nan ne sai wannan ibtila'i da yake faruwa a wannan jiha tamu, muka ga cewa ya kamata a sake dawowa da wannan kwamiti. Shi shugaban ƙungiya ya maza maza ya ce to wannan kwamiti ya dawo ya ci gaba da aikin da ainihin yake yi.
Na wannan tallafi da kuka ba 'yan gudun hijira na jihar Zamfara, tsawon lokaci kuka fara neman taimako, me kuka samu?
Na'am. Mun ɗauki kusan wata ɗaya da wani abu muna ainihin neman gudunmuwa ga bayan Allah, wanda ya haɗa da masallatayya da individual mutane da makarantun islamiyoyi, wanda yake musamman makarantun islamiyoyi da limaman masallatai sun taka rawar gani ƙwarin gaske wurin ba da wa'annan gudunmuwa. Sannan da ɗaiɗaikun wasu masu kuɗi mala'u, wasu idan muka kai musu takarda nan take ma za su yi, wasu kuma za su ce mu tai mu dawo za su aiko, wasu sun ba da sabbin kaya, duk da yake shi wannan ya ce a ɓoye sunan shi kuma ba zan faɗi ba, ya ba da kaya sabbi turame, wani kuma ya ba da gudunmuwa ta kuɗi, duk sun ce a ɓoye sunayensu. Sannan da ɗaiɗaikun taimako da ake bawa na bayan Allah ga masallatai, wasu su ba da kuɗi, wasu kuma su ba da ainihin sutura. Haka da yawa nukan samu kira ko ta waya ko in zan wuce ga wuri, sanin cewa ni ne sakataren wannan kwamiti, akan kira ni a bani kaya, kuma sai a zo a haɗa su cikin rekod ɗinmu na lissafin da muke da shiya. Kamar yadda kuke gani, duk rekod ɗinmu na ainihin wannan kwamiti yana nan a hannuna, da abin da muka samu da abin da ya shiga da aka raba su, komai duk yana a hannuna.
Za mu so mu ji adadin kuɗi nawa aka samu kuma adadin sutura nawa aka samu da abinci.
Na adadin kuɗi da aka samu yanzu za su kai naira miliyan 1,360,000. Shugaban ƙungiya na jiha na ƙasa Amin Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ba da naira gudunmuwar naira miliyan 1 cash ƙasa. Sauran mutane mai 100,000, mai 10,000, mai 50,000. Akwai sakataren abin nan, shugaban hukumar zakka Malam Abubakar Sodangi, shi ma ya ba da naira 50,000. Sannan da sauran kuɗaɗen da ake samu a masallatayya aka haɗa. To da su ne muka yi ta tajawulin ayyukan nan niyya da kuma kuɗaɗen mota da muka bayar da kuma wasu kayayyaki da muka ga ya kamata a sau wannan, a sa wannan, a yi wannan, duk da su waɗannan kuɗaɗe muka yi ainihin waɗannan ayyuka. Ita dai wannan naira miliyan 1 babu abin da aka taɓa cikinta, ita ce kuka gani kamar da kuka ji aka ce kowace ƙaramar hukuma an ba ta mutum 12 so 5,000 5,000 za su kama naira 60,000. Ita kuma Gusau za su ainihin amfana da mutum 44, kasancewar duk mutanen da ke gudun hijira Gusau suke ainihin zuwa su tare, shi yasa aka yi considering Gusau. Haka ma wurin rabon kaya za ku ga cewa an hihita Gusau, wanda yake ita kuɗin da aka ba Gusau 220,000 muka ba su, wanda kamar yadda kuka gani nan mun kaddamar da ba da gudunmawa na mutum 10, an ba su 5,000 5,000, kuma haka za a bi a raba waɗannan kuɗaɗe. Haka ita ma ƙaramar hukuma mun diba kowace yanayin yadda ibtila'i yake gare ta da kuma yanayin yadda ainihin yawan 'yan gudun hijira suke. Do kowace ƙaramar hukuma akwai, amma dai mun zanna mun yi analysis muka gano cewa to na a bata kaza, na a bata kaza, shi yasa sai muka haɗa waɗannan kaya suka kama kaya adadin set na kaya 3,500 da ainihin sittin.
To ya shi sha'anin rabon kayayyaki shi ma, domin a wace ƙaramar hukumar mulki za mu ga ta yi wata
Na kamar yadda ambata cewa mun yi a ainihin kula, mun lura da cewa Gusau ita ce babban birnin jiha, sannan mafi akasarin masu gudun hijira na waɗanda suke zagaye da Gusau ko kuma wata ƙaramar hukuma nan suke tasowa su zo a garin Gusau su zanna. To shi yasa muka hihita Gusau. Gusau ita ce ta zo ta farko wadda aka ba ainihin naira 220,000, wanda yake 5,000 5,000 so 44 zai kama 220 kenan. Sannan muka ba ta set 700 na kaya, sannan kuma aka ba wasu daga cikin mutanen Gusau, an ba su omo, wasu an ba su ainihin abinci da kuma yaduda, haka muka bayar.
Sannan kayan abinci.
Kayan abinci mun kula da ainihin Anka, mun ba ta buhun ainihin dawa, da kuma Bukkuyum ma mun ba ta buhun masara, wanda yake abinci shine mafi ƙarancin gaskiya abun da ba a samu ba sosai. Duk da yake an samu garin rogo, akwai waɗanda emergency 'yan gudun hijira tun ma kafin mu ƙaddamar muka maza muka ce to a ba su wannan garin rogo domin su je su rage raɗaɗin wannan abu, da kuma ainihin wasu sabulai da aka bayar da gero.
Wannan rabon kayan da kuka kaddama a yau na nuna kai ƙarshen aikin kwamitin na wannan lokaci ko kuma zai ci gaba?
Ai ka ji an ce maka ƙaddamarwa, mun ƙaddamar kenan, za mu soma ne wanda amma dai ba mu fatan kwamitin nan ya ɗaure da aiki don ba a son aikin wannan kwamiti. Illa in ibtila'i ne ya zo to sai mu riƙa mu yi ainihin haƙuri da shi. Dama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa shi al'amarin mumini gabaki ɗayan shi alkhairi ne. In bala'i ya same shi yayi haƙuri ya zama mashi alheri, in kuma abin murna ya same shi kuma ya murna ya gode ma Allah, shi ma ya zama mashi alheri, Allah ya bashi lada.